Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'd, 'yan uwa masu saurare na nesa da na kusa, ina muku marhabun lale da izuwa wannan gida mai albarka, watan gida na TV African 3, da fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka a wannan gida da kuma masu aiki a wannan gida. A maudu'in da ke so in yi magana akai a gurguje bayan Allah shine maudu'i akan cewa, kamar abin Larabawa suke cewa, watan ainihin laisal muhimmu an takuna ganiyan, almuhim an takuna nafi'an. Watan ba dole ba ne a rayuwa a ce sai ka zama kai mutum ne mai dukiya, mai mulki, mai kaza, mai kaza. Abin da ke da muhimmanci a rayuwa shine ka zama mai amfani a cikin al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, watan khairun nasi anfa'ahum linnas, watan mafificin alkhairi a cikin al'umma shine mutumin da al'umma suke amfani da shi. Ya ku bayin Allah, ka sani cewa ba mai kuɗi ba ne kaɗai yake amfani da al'umma. A talaka ma na amfani da al'umma, malami na amfani da al'umma, wani na amfani da al'umma, mai ƙarfi na da amfani da al'umma, kai bal hatta mutumin da ke da ainihin a zaune baya iya komai yana da amfani ga al'umma. Idan na ce muku misali a nan, kamar na ambata a yanzu nan, bayan Allah, al'umma suna buƙatar ka taimake su da abin da Ubangijinka ya baka, ko da ba komai, wata na dukiya ne, to ka ci da su abin da Allah ya baka, ka kai ne mai alkhairi a cikin su, ko da ko abin da ka ba su din bai da yawa. Har iya banda wannan, ana buƙatar ka taimake su da iliminka ta hanyar koyarwa. Kaga nan ba a buƙatar ainihin ƙarfi ko wani abu, zama kawai ake buƙata. Ta hanyar koyarwa ka tsaya koya musu. Idan ana buƙatar koyarwa ta kowane irin fage na ilimi, babu laifi in dai kai don Allah ana so. Ya Allah, ilimi na Alkur'ani ne, ilimin hadisi ne, kai ba wannan kaɗai ba, hatta ilimin neman duniya, physics, chemistry, biology, in dai za ka tsaya koya ma mutum, namiji ko mace, yaro ko kuma ainihin yarinya, buzawara ko budurwa, saurayi ko magidanci, in dai za ka yi don Allah, Allah yana so. Sakamakon haka, ya ku bayan Allah, ka sani, ina so in ƙara maimaita maka, ana sha'awar mutum watan ya taimaki mutane ta hanyar haƙuri. Ka koya musu yadda ake haƙuri, musamman idan lokaci ya kai dole sai an yi haƙurin, musamman idan babu. Ka koya ma al'umma zama babin, shi ma kanshi ibada ce. Haka nan kuma koya musu yadda ake zuwa aje a nemo don Allah, shi ma wannan koyarwa ake yi. Duk wannan ba dole sai mai kuɗi ke yin wannan ba. Ka sani bawan Allah, ran da aka ce ka tsaya ba za ka iya komai ba sai ka zo mai kuɗi a duniya, to Ubangiji sai ya baka baka da kuɗin kuma ka wahala. Ya iyaye mu da yawa sun rasu ba su da kuɗin, iyaye mu da kakannin mu da yawa sun rasu ba su da kuɗi. Yau ai cikin sahabbai akwai wanda Ubangiji Allah Ta'ala ya halicce su ya bar su ba su da kuɗin, amma kuma sun amfani al'ummar musulunci, sun amfani al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun kuma amfani al'ummar duniya, domin su suka ɗauki musuluncin su kai shi garuruwan duniya daban-daban. Sahabban manzon sallallahu alaihi wa sallama ba su suna da kuɗi ba. Sabon manzon Allah ba su suna da ainihin watan mulki ba, amma sun yi suna da ainihin malinta, sun yi suna da kai farmaki ta ko'ina don a buɗe wa'innan birane, musulunci ya zo ya shiga cikin wa'innan birane. Ashe kenan bawan Allah, ina ƙara maimaita maka, watan ba muhimmanci ba ne, ba dole ba ne sai ka zama mai dukiya. A'a, ba ce muke nike ba, ba so nake in gaya maka in ce dukiya ba ta alfahari ba. A amma ba dole ba ne sai ka zama mai dukiya. Ran da ka ce sai ka zama mai dukiya, sai ka zama mai dukiya, kana za a baka mace, ko za a baka diya, ko za a baka aiki, ko za a maka kaza, sai ka zama mai dukiya, kana in ka gama karatunka kana kama aiki, bawan Allah, za ka hada ramin da ba za ka iya fitowa ba. Kai tunani, bayan Allah magabata, bayan Allah managarta sun tsaya sun bauta ma Allah kuma ba su da dukiya, kuma al'umma sun amfana da su. Wannan shine abin da ke da mahimmanci a cikin musulunci. Nan ne kamata in tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.